Malama ta maka FUD a kotu, ta nemi Naira miliyan 320 kan zargin ɓata mata suna. Wata tsohuwar malama a Jami'ar Tarayya da ke Dutse a Jihar Jigawa, Dr. Ramla Muhammad Kamal, ta shigar da ƙara a kotu, inda ta ƙalubalanci korarta daga aiki tare da zargin jami'ar da ɓata mata suna. A shigar da jami'ar da magatakardarta ƙara, Dr. Ramla ta buƙaci kotu ta bayyana cewa an kore ta ba bisa ƙa'ida ba. Ta ce ba a ba ta damar kare kanta kafin a ɗauki matakin sallamarta ba. Ta kuma ce jami'ar ta wallafa sunanta a matsayin malamar da ta gudu daga aiki tun kafin ta karɓi takardar korarta, lamarin da ta ce ya ɓata mata suna. Saboda haka, ta buƙaci kotu ta umarci jami'ar ta goge sunanta da ta wallafa, ta nemi afuwarta a bainar jama'a. Sannan ta nemi a biya ta Naira miliyan 100 da Naira miliyan 20 a matsayin diyya. Ta ce jimillar buƙatunta sun kai kusan Naira miliyan 320. Dr. Ramla ta bayyana cewa jami'ar ta ba ta izinin tafiya karatun digiri na gaba a Jami'ar Universiti Putra Malaysia tare da ci gaba da biyan albashinta. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.